Ki yana zuwa miki a tsakiyan wata ne, tsakiyan wata na zuwa sai ki lura da jinin yana komawa da duhu, to sunansa me? Jinin al'ada. Ko kuma a'a, a ƙarshen wata yake zuwa maki, yana zuwa kika ga da duhunsa da warinsa, sai ki bashi hukuncin jinin al'ada. Ba za ki yi sallah ba, ba za ki yi azumi ba, kuma ba za a yi mu'amala ta aure ba. Shikenan sai ki kame. Daman kwanaki nawa kike? Ko dai uku, ko dai huɗu, ko dai biyar, ko dai shida, ko dai bakwai, ko takwas. An gane? Ko tara har 10 ana samu ɗaiɗai ko mata suna yi. To idan wannan sai ki kidaya wa'annan kwanakin a wannan lokutan, ba za ki yi sallah ba, ba za ki azumi ba. Yana cika kwanaki uku ne ko huɗu ko biyar ko abin da muka lissafa, sai ki duba jinin, za ki ga ba wari, ba kauri, sannan ba duhu, ya koma kamar asalin jini. Shikenan yanzu sai ki ci gaba da sallarki, ki ci gaba da ibadarki. Kaga wannan shine ka'ida mai sauƙi da aka ba 'ya'ya mata. Malam ya ce alhalatu thaniya, hali na biyu, idza lam yakun laha adatan ma'rufatan. Wannan karatun da muka gama ana maganar mu'tada ce ko? To yanzu an koma kan mubtadi'a, macen da bata taɓa yin jini ba, jininta na farko a duniya kenan. Kaga wannan karatu karatu ne mai tsada wanda mata, iyaye mata suke buƙata sun karantar da 'ya'yansu mata, musamman kwailoli da berori, saboda suna gab da me riskan wannan lokaci, saboda su san yadda za su gudanar da al'amarin. Amince wannan? Malam ya ce idan ya kasance ba ta da al'ada sananne, yanzu ta fara jini, lakin damuha mutamayyizun, sai dai jinin za ta iya bambanta shi, wannan na da duhu, wannan kuma bayi da duhu. Ba'dhuhu yahmilu sifatal haid, sashe ya ɗauki siffa na al'ada, bi an yakuna aswad aw thakhinan aw lahu ra'iha. Malam ya ce bi an yakuna aswada, jinin ya zama duhu baki ne, aw sakhinan ko kuma mai kauri, aw lahu ra'ihatun ko kuma jinin yana da wari. Wa baqiyatuhu la tahmilu sifatul haid, ragowan jinin baya ɗaukan siffan jinin al'ada. Ita wannan nata ya zo da jarabawa, yau ta fara jini sai kuma aka jarabce ta da me? Jinin ciwo. Tana iya gane wancan ta gan shi da siffan al'ada, ragowan kuma da ya ci gaba da zuwa sai ba yi da siffan al'ada, jini ne kawai. To kaga a nan za a bata ilimi ne, ita ya za ta yi? Shine malam ya ce bi an yakuna ahmar laysa lahu ra'ihatun wala sakhinan, ya zamana jinin ja ne, ba yi da wari kuma ba yi da kauri. Fa fi hadhihi alhala, malam ya ce a irin wannan halin, tu'tabaru dam alladhi yahmilu sifatu alhaid haidan, sai a lura da jinin da ya ɗauki siffan al'ada a matsayin jininta ne na al'ada. Fatajlisu wa tad'u salata was-siyama, sai ta zauna ta daina sallah, ta daina azumi. Saboda me? Ya ɗauki siffan al'ada, saboda yanzu ya fara mata. Kwanaki 4 ta yi sai ta ga jinin yana da kauri, yana da wari, yana da duhu. Sai ta ci gaba da ganin jini kuma, amma jinin da ta ci gaba da gani ba yi da kauri, ba yi da duhu, sannan ba yi da wari. Wa'ancan kwanaki hudun da ta gani jininta ne na al'ada. Malam ya ce sai ta kaddara shi wannan ne na al'ada. Wancan kuma da ya zama ja ne, ba wari, ba duhu, ba kauri, sai ta ɗauke shi a jinin ciwo. An gane? Wa ta'tabiru ma adahu istihadatan, Sai ta lura da wanda ba wancan siffan ba, ba yi da kauri, ba yi da wari, sannan ba yi da duhu, sai ta ɗauke shi a matsayin jinin ciwo. Taghtasilu inda nihayati alladhi yahmilu sifatal haid, sai ta yi wanka a ƙarshen jinin da ya ɗauki jinin al'ada, bi ma'ana siffan jinin al'ada, da kaurinsa da warinsa da kuma me da wato duhunsa. Malam ya ce wato salli wata sumu, za ta yi sallarta, za ta yi azuminta, saboda shi wannan babu kauri, babu wari, babu duhu, kawai jini ne ja. Wata atabiru Tehran, ita kuma ta ɗauki kanta a cikin tsarki take fa, tunda yanzu jinin da ta ci gaba da gani ba duhu, ba wari, kuma ba kauri. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Fatima bintu Abi Hubaishin, saboda maganar da manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa ya gaya wa Fatima bintu Abi Hubaishin, idza kana damul haid, duk lokacin da jinin al'adar ki ta zo, fa innahu aswadun yu'raf, shi fa jinin al'ada baki ne, ana gane shi, yana da duhu. Fa amsiki anis salati, in kika ga wannan jinin mai duhu to ki kame daga yin sallah. Fa idza kana al-akhar, amma idan wani jini ne daban, fatawadda'i wa salli, ki yi alwala ki yi sallah, ba za ki yi wanka ba. Ita kuma a lokacin fakanat taghtasilu li kulli salatin, da kafin ta zo wajen fatawa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sallar da za ta yi sai ta yi wankan jinin al'ada. Kaga akwai aiki. Kaga a rana ta yi wanka kenan guda nawa? Biyar. Da haka take yi. Tana zuwa wajen manzo Allah sai ce duk lokacin da za ki yi sallah ki yi alwala, saboda wannan jinin ba jinin al'ada ba ne. Kaga wannan ijtihadi ne nata, saboda da ta gani sai ta duk sallan da za ta yi sai ta yi wanka. Asubahi ta mai wanka, azhar ta mai wanka, la'asar ta mai wanka, magariba ta mai wanka, isha'i ta mai wanka. Kai, wannan mata akwai tsafta. Haka ne? Akwai ƙoƙari kuma ko? Amma shine rawun hadisin ya ce wa kanat taghtasilu li kulli salatin. Da fa kafin manzala ya bata wannan fatawa duk sallah take ma wanka. Sai manzala ce wa tawadda'i li kulli salatin, ki yi alwala duk sallar da zaki. Kaga kenan mai jinin ciwo, macen da jini ya barke mata saboda ta sha magani dan tsarin iyali, ko an mata allura, ko ta yi wato wannan planting ɗin nan da mata ke yi, to abin da ya kamata ta yi shine idan ta ga wannan jinin yana zuwa kuma ba yi da siffan jinin al'ada, duk lokacin da za ta yi sallan asubahi sai ta yi alwala. In ta tashi azahar ta yi alwala, la'asar ya zo ta yi alwala, magariba ta zo ta yi alwala. Kada ta ce ai ta zauna tana ta zikiri, isha'i ya zo za ta tashi ta yi sallah. Ana kiran sallan isha'i ta tashi ta yi alwala. Haka manzo Allah ya ba da doka. An gano wannan? Shine sai malam ya ce rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i da Imamu Ibn Hibban da Imamu Hakim suka rawaito sa. Imamu Hakim ma ya ce hadisi ne ingantacce. An gane? Sai malam ya ce fa fihi annal mustahadata ta'tabiru sifatu dam fatumayyizu biha bayna al-haid wa ghayrihi. Ita mace mai jinin ciwo za ta lura da siffan jinin ne, sai ta iya bambance tsakanin na al'ada da wanda ba na al'ada ba. Kaga wannan karatun mata suna buƙatan dukka a kansa. Ki lura da kyau, jinin na zuwa ga wannan siffar duhu, wari, kauri, shine al'ada. Wanda na ciwo ne ba duhu, ba kauri, ba wari,